Akwai tambayoyi. Wanda yake cewa Allah ya ƙara shi lafiya, wai wace addu'a ya dace a ringa yi wa wanda ya mutu?
To, addu'a dai kala kala tana da yawa. Mutum dai da abin da zai yi na neman yardar Allah, Alƙur'ani ne, wasu surori ne kamar Suratul Ikhlasi, Suratul Yasin ne, salatu ne ga Annabi nau'o'insa, Salatul Fatihi ne, duka ana yi a kai adadi zuwa ainihin magabata, Allah ya ƙara musu rahama. Duka kuma abin da aka yi na addu'a zuwa gare su ya yi. Abin da muka samu kuma daga magabatan mu ana yi gashi nan na fida'i da ake Fatiha ɗaya, Ƙul huwallahu 11 kowacce da bismillah, Salatul Fatihi 10. Mutum zai iya lizimtar yin haka ga mamaci da niyyar Allah ya ji kansu. Kuma in kabarinsu ma aka je za a iya haka. A gida ne za a yi musu, a masallaci za a iya yin haka. Daga kuma haka zuwa abin da mutum ya ga zai iya yi na salati hadiya, Allah ya ba da ladan gare su. Kuma mutum zai iya wato lizimtar yi wa mamaci kamar lokaci-lokaci haka, a karanta ƙul huwallahu, a iya rabawa dangi, baba Allah ya ƙara masa rahama ko mama, mu raba ko 100,000 ko 70,000, ko salati ga Annabi 100,000 ko 70,000 da niyyar Allah ya kai ladan gare su. Wannan duk ya inganta, magabata suna haka. Saboda haka duk dai nau'o'in abin da za a yi na alkhairi da niyyar ladan Allah ya kai gare su, Allah yana karɓa, kuma mumini yana da samun haka. Shi idan mutum ya gabata zuwa rahama, in dai mumini ne, addu'a tana masa amfani, tana samunsa. Yin sadaka zuwa gare shi tana masa amfani. Aikata wani abu na alkhairi, ko ka tufatar da jama'a ka ce ladan gare shi, ko kai masa umra, ko kai hajji ka ce ladan gare shi, ko a gina makaranta ko masallaci ladan gare shi, in dai mumini ne yana samunsa. Wancan ayar da Allah ya ce wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yara, wannan ba mumini ba ne. Saboda haka kowa ya dinga yi wa magabatansa addu'a da abin da ya sawwaƙa daga abin da aka riƙo daga ma'aiki da kuma abin da aka samu na Alƙur'ani da nau'o'in ibada. Ya hana.
Na'am. Tambaya ta biyu shine, wai kamar yadda sallah take ɓaci idan an bar Fatiha, mutum shi kaɗai idan zai sallah sai ya manta da Fatiha, sallah ta ɓaci. To, sallah tana ɓaci idan ya zamto mutum yana bin liman sai shiru bai karanta Fatiha ba, ya tsaya yana sauraron liman, shi ma sallarsa tana ɓaci da barin karanta Fatiha?
Liman in yana karatu, ai dama mamu ba a wajabta masa karatu ba, ji ne, dama jin zai yi. In ka ga mamu ya yi karatu, liman yana karatu, shi ne wanda yayin da yake karatu a ɓoye to zai iya karanta Fatiha. Karatun kuma da za a yi ma liman zai yi a ɓoye na raka'a ta biyu ko ta raka'a uku ko raka'a ta huɗu, dama shi ma liman ai Fatiha kawai yake karantawa. To in mamu ya karanta Fatiha, wannan babu komai, an so ma ya karanta. Idan kuma ya nutsu bai karanta Fatiha ba ma ya yi shiru, ta liman ta isan masa, amma ya karanta ɗin ya fi. Amma yayin da liman da yake karatu, abin da aka fi nema ga mamu ya ji. Ba liman yana karatu kai ma kana karatu ba. Amma mutum shi kaɗai ne wajibinsa ya karanta Fatiha a kowace tsayuwa. Idan har ya raka'ar da bai karanta Fatiha ba sai da ya ta gaba, sai ya jefar da wannan raka'a ya gina ta gaba ta wata haka. In shi kaɗai ne amma. Wallahu a'lam.
Na'am. Wanda kuma ya zamto shi Fatiha kawai ya iya,
Eh.
zai ta isa masa ya bar sura ya karanta Fatiha?
Ta isa masa, dole ya sallah. Dama Fatiha ita ce wajibi, sura sunna ce, amma lalle lalle ya ƙoƙari ya nemi Surar da zai dinga karantawa ko ayar da zai karanta, ko da aya ɗaya ce, ko da inna a'ɗainakal kautsar iya nan ya iya, in ya dole ya Fatiha. Sannan kuma lalle ya samu aya daga Alqur'ani da zai karanta, ba lalle sai ya yi karatu da yawa ba. Bai kamata ba. Idan Fatiha kawai ya iya, to ya dinga sallah da Fatihar kawai. Yana mai da kai ya ƙoƙari ya iya wata sura ko wata aya da zai dinga sallah da ita. Dan Allah Tabaraka wa Ta'ala ta yi faqra'u ma tayassara min Alqur'an. Ko ma tayassara in ya samu ya isa, amma Fatiha wajibi ne sai an karanta ta duka sannan za a ce an yi sallah.
Na'am, insha Allah ƙara lafiya. Sallah tana ɓaci ga mai sallar da ya zamto ya bar duk wasu tasbihai da ake yi a sujjada da tahiyya duk ya bar su.
In dai sun jeru sun yawa, tunda sunnoni ne sai dai ya ƙabali.
Na'am.
Amma sallah ba za ta ɓaci ba. In suka kai uku dole ya ƙabali. Ya bar tasbihi, ya bar tahiyya, ya bar tasbihi, ya jera haka, to in ya idar da sallah kafin ya sallama sai ya yi ƙabali. Shi ne kawai abin da zai, amma bai kamata mumini ya yi haka ba. In kuma ya zama gangantarwa yake yi haka da gangan, to zai iya bayuwa zuwa lalacewar sallarsa.
Na'am.
Sai dai in rafkanuwa ce ko mantuwa shine zai gyara wannan, tunda sun yawa da sujjada. Amma inda mutum zai yi da gangan, ya bar tahiyya da gangan, tahiyya wajen nawa ne sunna ce tahiyya, zaman tahiyya sunna ne, in suka jeru suka kai uku ai sai ƙabali. To kuma sujjada, ya yi sujjada tasbihi ya bar shi, ya yi ruku'u ya bar tasbihi, wannan ya jeranta su suma a matsayinsu na sunnar. To in suka kai uku kaga shi ma sai an yi sujjada ƙabali. To inda gangan yake ganganta yin hakan, to haka zai iya bayuwa zuwa ɓacin sallarsa tunda da gangan ne. Amma in dai ba da gangan ba ne sujjada zai gyara. Bai kamata ba kuma mutum ya haka, duk da dai mutane yanzu ya zama abun da gangan ma ake yi. Wanda kullum muna shan faɗa cewa barin karatun tahiyya bai kamata ba. Tunda a tahiyya sunnoni biyu ne a dunƙule. Zaman karanta tahiyyar sunna ne, karanta tahiyyar sunna ne. Amma in ka bar karanta tahiyya ba ka samu zaman da ya kai karanta tahiyya ba, kaga ka bar zaman, ka bar sunnar tahiyyar, ka bar sunnar karatun. To mafi yawan mutane yanzu ba duka ba ne suke tahiyya. Dan limami za ka je ka bi kana bin sallah, kai in ka ce za ka yi tahiyyar, za ka gane liman ɗin baya tahiyyar, dan kai ba za ka gama tahiyyar ba ya yi sujjada. Ka gani? Ko ni a nawa tunanin ina ganin bai kamata musulmi ya dinga garaje a sallah ba. In ka yi garaje ka gama sallah, ina za ka? Me za ka yi? Ba ka da wani aikin da ya kai sallah muhimmanci a rayuwa. Saboda haka ya kamata da tasbihan nan, da tahiyyar nan, da zaman tahiyyar nan, da tsayawa a yi ruku'i a daidaita yadda Manzon Allah ya ce sannan a yi tasbihin, da kuma sujjada nan a daidaita sannan a yi tasbihin. Muminin kirki ya kamata ya kiyaye wannan. Bai kamata a ce mutum ya bar tahiyya, ya bar tasbihi, ya bar tahiyya ba, to me yayi?
Na'am.
Allah ya ba mu dacewa.
Na'am.
Wallahu a'lam.
Na'am. Ɓangaren kuma ramuwar sallah, ita kuma take cewa ta tuba ne saboda ta yi yawo a baya. To sai ya zamto ta bar sallah na shekaru. To kuma yanzu ta tuba, ta samu shiriya. To ita bata san adadin shekarar ma da ta bar yin sallah ba. To shine take tambaya akan ya tsarin ramuwar tata zai kasance, akwai ruhusa ne saboda bata riƙe tsawon lokacin abin da ta bari ba.
To abin da muka ji daga malam, idan irin wannan ta faru sai mutum ya ta rama sallah. Ya zama rayuwarsa ta zama ta tafi akan ramuwa, ita ta yi, ya yi ta ta yi, ta yi ta ramawa. Duk sanda za ta yi sallah ta farilla ta ada'i, to lalle ta zama tana yin sallah kuma ta ƙara'i, ta yi ta ƙara'i. Kuma ta samu dama ta ware wani lokaci a kowane yini da za ta yi salloli na ƙara'i.
Ta yi na kwana kaza, na kwana kaza, har tana yin na wata, har dai ta kai tana yin sallah ramuwa, tana yin ada'i, tana yin ƙara'i, tana ƙara'i, tana ƙara'i, har sai ya kai zuciyarta ta fara natsuwa da cewa sallolin nan da bata yi ba tana jin kam yanzu haƙiƙa ta iya biyan su. Yayin da zatanta da tunaninta da kardadanta ya kai mata haka, to ta isa ta rama salloli, abin da ya ragu kuma Allah ya gyara. Haka ake ramuwar sallar da ba a san adadin da aka bari ba. Amma in ta yi ƙiyasi ta iya sanin shekara 3 ne ko shekara 4 ne, to ai kaga sallolin shekara 3, shekara ɗaya za a iya ƙirge su sallah nawa ce kuma a rama. Kwana 360 shekara guda, a kowane kwana ɗaya akwai sallah biyar. In aka yi calculating aka buga za a gane sallah nawa ce sai a rama. To amma idan bata sani ba, bata iya gane shekara nawa ne bata yi ba ko wata nawa ta yi bata rama bata yi sallah ba, to yi za ta yi ta yi na ramuwa, tana ta yi, tana ta yi har sai mafi rinjayen zatanta da tunaninta ya kama ta a zuciyarta cewa kai, sallolin nan da ban yi ba yanzu na kai na biya su, domin duk sallar da ban yi ba ina kyakkyawan zaton na biya, ƙila ma ta haura.
Na'am.
To shi kenan sai ta ci gaba da sallar ta kullum kuma ta kiyaye gaba ta nemi gafara Allah.
Na'am. Kamar wasu dalilai ne zai sa mutum ba zai yi ramuwar ba? Akwai wasu abubuwa da a cikin musulunci zai zamto ramuwar sallah za ta sauka da kan mutum.
Eh to in dai ba to barin rama sallah fa cewa ba za a rama ta ba kakaf tana da wuya. Sai dai in kafirci aka yi. In ridda ne ta yi ta daina ta fita daga addini, in ta dawo kawai ɗorawa za ta yi kawai abin da ya gudana na kafirci shi kenan. Tunda ka ga akan mahaukaci ma an yi saɓani.
Na'am.
Wanda ya yi hauka ya yi shekaru a hauka, in ya wartsake a lissafa mai shekarun da bai sallah ba ya rama. Wasu kuma sun ce a'a uzuri ne, hauka uzuri ne. In ya yi hankali ya dawo hankali sai dai ya ci gaba da sallah. Amma wanda suka ce ya rama ɗin su suka fi yawa, su suka fi ƙarfi. To tunda an yi haka, ai ka ga in dai ba kafircin nan ba, a ce musulmi wa iyazu billahi ya yi ridda ya koma Kirista. To idan ya gama zaman can Allah ya dawo da shi, shikenan sai dai ya ɗora sallah a yanzu ya musulunta, wancan abin da yake baya kafirci ne, yanzu ya yi musulunci, al-islamu yajibu ma qablahu. Amma in ba haka ba, an yi ciwo ba, an yi ciwo an shekara a kwance an kasa sallah, in aka wartsake lafiya ta samu an ƙirga an yi sa'aman rama. To kaga zai yi wuya a ce an samu wani abu da zai zo in ba nadiri ba, akwai dole za a samu abin da za a ce eh an yafe an bar sallah gaba ɗaya, amma da wuya. In dai ba maganar ridda ba kam, ciwon an warke za a rama. Duk da cewa wasu sun yi rangwame. Hauka in an warke za a rama, wasu ne suka ce a'a ba za a rama ba. To kaga tun dai har an yi tunanin a haka, to in dai da lafiya aka yi sakaci ko aka yi fasikanci aka bar sallah, to lalle in aka wartsake sai an dawo an rama sallah. Sallah muhimmin abu ne, ba a wasa da sallah.
Na'am.
Allah ka ba mu ikon kiyaye ta.
Amin.
Abin da muka yi na daidai na sallah Allah ya karɓa.
Amin.
Wanda kuma muka yi ba mu ciccika ba, ba mu yi daidai ba, Allah ya cika mana ya gyara mana. Albarkacin Manzon Allah.
Sallallahu. Dana fatadalla.
Shehu ya ce manzo ya kusanta zuwa Allah, fatadalla sai ya kuma kusanta.
Bisujudi tazallulan.
Bin sujudi da yin sujada ga Allah tazallulan yana mai ƙasƙan da kai ga Allah.
Wa bil izzi.
Da kuma buwaya.
Wat tamjidi.
Da kuma girma.
Hazal ma'arija.
Ya tare ɗaukake-ɗaukake da haye-haye zuwa hadara Allah ta'ala.
Bi izzun.
Zin da kiya da buwaya.
Bi zullin.
Da kuma ƙasƙanci.
Waksibid didda diddahu.
Tsururuci kishiya kishiyarsa.
Kaza bimtihanil haqqi.
Wato da ƙasƙanci ne muke samun girma, sai an ƙasƙanta an wahala, shine wa kasibin ridda riddahu. Kai ka tsoro ka lalubo wa kishiya kishiyarsa.
Na'am.
Kana cikin wahala, lalubo wahalan nan girma da wahala ta neman ɗa'ar Allah. Shine bi izin, bi zillin, izin wa zillin. Yawwa, kaza haka ne Musa Inyas.
بامتحان الحق.
Da jarrabawa na Allah.
نلنا المخارج.
Muka samu mafita cikin halara Allah da ɗaukaka.
خرجنا به من كل ضيق.
Shehu ya ce mun fita da manzo Allah min kulli dhiqin, daga barin dukkanin kunci.
وكربة.
Da kuma ɓacin rai.
دخلنا مفازا.
Mun shiga kuma wato mafazan matsera.
لا نرى معرجا.
Da babu muna ganin wato ainihin mawahalata da za ta kutsa mu cikin wahala da albarkacin shigan mu wannan shinge na matsera na manzo Allah.
الدهر.
Matuƙar zamani.
يهيج أشواقي.
Shi yana motsa shauƙoƙi na, ina fa'ilin?
هلال ربيعه.
Jinjirin nan na Rabi'il Awwal yana motsa mun shauƙoƙi na cikin manzon Allah.
أحل بيمن.
Da yake dura sauka da wato ainihin aminci shi ke bayyana na shi jinjirin watan ake bayyanar da shi da aminci da albarka.
للسرور ممازجا.
Yana mai cakuɗantuwa da farin ciki.
تبصر.
Ya kai abokin magana, ka lura.
ترى أن البلاء بشهره.
Kana ganin haƙiƙa bala'i a watan nan na Rabi'il Awwal.
تلاشى.
Ya ƙone, ya lashe.
وولى كالسحائب دارجا.
Ya kuma juya kai ka ce girgije ne da yake gewayawa yake shuɗewa ya zama iska ya zama babu. Inda Rabi'ul Awwal ya zo duk bala'i ya kauce.
وذلك أن الرب
Haƙiƙa wancanan ka cewa Ubangiji Allah.
من فضل جوده.
Daga falalan nan na baiwarsa.
له نفخات.
Akwai wato nafahohi baye-baye da buɗe-buɗe daga Allah.
قد تفوق التعالجا.
Ta'alija da take fifikar wato magantaka, wani abu ya tsaye da ita? Baye-bayen Allah tana dannowa ne saboda manzon Allah, tana fin ƙarfin dakatarwa, babu wani ta'alijin da zai tsaye da ita sai dai ta ƙaruwa saboda albarkacin manzon Allah.
صلى الله عليه وسلم. وتلك خيرات النبي محمد.
Wancanan ka duka abun ambatan nan da na faɗa na Rabi'ul Awwal ɗin nan da farin ciki da samun nafahatu duka daga alkhairu ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
عليه صلاة.
Salati tabbata gare shi.
قد ينيل الحوائج.
Da haƙiƙa ina yin baye-bayen nan na buƙatu baki ɗaya saboda albarkacinsa.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi da alayensa masu girma. Da sahabbansa.
وصحبه. ومن يصطفي هذه الحنيفة ناحجا.
Da duk wanda ya zaɓi wannan addini na addini hanifi, addinin musulunci na hijan, yana mai haɗuwa da shiga cikinsa. Allah ya girgaisuwa gare shi.
عليه مدى الأيام.
Salati tabbata ga manzon Allah matuƙar kwanuka.
ما قال خادم.
Matuƙar wato hadimi ya faɗa, shine ni in ya.
زياك أبيد.
Gaisuwa da jinjina girmamawa ya tabbata gare ka daga bawa, bawa ya yi maka gaisuwa da girmamawa.
جاء للمدح ناسجا.
Shi ko wannan bawan da ya zo nasijan halin kasancewarsa yana mai sassaƙawa ga yabo gare ka sallallahu alaihi wasallama.
حرف الزاء. زمائي بخير الهاشم الدار لن يروى، وقد لذ ذكره لك المن والسلوى. زريني دعدا عن قلبي لن يحوى سوى أحمد ما هي الدلالة والبلوى. ظلمت إذا كابدت حب سوائه وداها هباني نلت غاية القصوى. وهو خير خلق الله خلقا وحلقة، لوى الحمد في كفيه أين له شروى. تخديت بالهادي العباد فمن له رسول كمثل الهاشمي أبي الأضواء.
أبي القاسم المنصور بالله وحده شفيعي ومأمون المكي راكب القصوى. عليه صلاة الله ثم سلامه تقينا بها البأس أو الضر واللأوى. عليه صلاة الله ثم سلامه تقينا جميع الشر والبغي واللغوى. عليه صلاة الله ثم سلامه تنيل المنى للعبد ولتكفيه البلوى. عليه صلاة الله ثم سلامه تسخر لي داري وتحفظ للمسوى. عليه مع العالي الكرام وصحبه ومن سلكوا نهج الأمين ومن يحوى. حرف الزاء.
Harafin zal.
زماعي بخير الهاشمي.
Shehu ya ce ƙishirwa na da bahashimin dangi Annabi Muhammadu, ƙishin da nake ji na Annabi ba zai zama yana ƙoshe, yana kaucewa ba a ƙosar da ni shi.
لن يروى.
Kullum na cikin ƙishin son Annabi.
الدهر.
Matuƙar zamani.
وقد لذ ذكراه.
Haƙiƙa ainihin ambatansa ya yi daɗi gare ni.
لك المن والسلوى.
Kai kamar mannu da salwa haka nake ji ambatan Manzo Allah.
صلى الله عليه وسلم. زريني دعدا.
Rabu da ni ya ke dadu.
أن قلبي لن يهوى سوى أحمد.
Zuciya na fa babu yana son wani Ahmadu.
صلى الله عليه وسلم.
Wannan budurwa dadu ki rabu da ni, tana ta bi na ta matsa mun ko? Ki rabu da ni, in kuma kai kake kawo min zancen dadu to daina, bana buƙatar ta. Yauwa. Ka san dadun dai a yanzu. Yanzu za a ce dala ce kenan.
Shehu.
Dan abin ya fi ƙarfin naira.
Shehu.
To dadu kenan. Duniya. To shi kaga ko an ce dadu, Hindu, Fartana, matan nan Salma na daɗin nan su ne wannan isar kawai matashi yana da hulɗa da ita budurwarsa ce. To kuma neman su ake iya rai. To shi ko Shehu don tsananin kwarjini da farin jini su suke neman sa. Shi ne ya ce ke dadu ki rabu da ni, ni fa ba zan iya ban da lokacin soyayya da ke da kowa ma. Kai wani Ahmadu ba na iya son sa, abin so na dai shine Annabi Ahmadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mahi dalalati.
Mai share ɓace-ɓace.
Wal balwa.
Da bala'o'i duka Annabi Muhammadu shi ke share su.
Zalamtu iza kabattu hubba siwa'ihi.
Ice kai ni kam na zalunci kaina idan na gogayya da son wani Manzo Allah.
Waɗaha habani.
Na'am, shi ko ɗaha habani shine ya baiwa gare ni.
Waɗaha. Niltu gayati alquswa.
Kusuwa na samu gayati mafi kai matuƙar nan na kusuwa abin nema na duka. Ƙarshen ƙwalƙolin duk abin nema, sama da abin nema na, sama da buƙata ta duka na samu cikin baiwan nan da Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama ya yi mun. Don haka shine abin so na. Na'am.
Wa huwa khairu khalqillahi khulqan.
Shi Annabi shine mafificin halittar Allah hulƙan ɗabi'o'i na ƙwarai. Shi ya fi kowa ɗabi'a, duk ɗabi'o'in Annabi su ne kakaf, dama ga baki ɗayansu kyawawa ne. Eh, Annabi ba a cewa ɗabi'o'in Annabi kyawawa kawai, ai shi duk ɗabi'arsa kyawawa ce. Shi ya fi kowa halittar Allah kyawawa. Duk wani kyan hali in ka gani daga Manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi Annabi alaihi salatu wassalam shine gaskiya, shine amana, shine haƙuri, shine kuma wato mutunci, shine tausayi, shine tawakkali, shine tawaru'u.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai ba fa ba ina nufin mai waɗannan abubuwan ba, a'a shine su.
Ske. Allahu akbar. Shehu Ibrahim.
Annabi ba mai tawaru'u ba ne, shine tawaru'u.
Ske.
Duk wani abu da kake ji na hali na kirki, da wanda ka ji, da wanda baka ji ba, da wanda ka gani, da wanda baka gani ba, da wanda ka gane, da wanda baka gane ba, duka na daga Annabi ne. Saboda haka halittar Allah ya fi kowa. Wajen baiwa shine baiwar. Inda za ka gane haka tun da ba mu yi rayuwa mu da shi ga mu gashi ba, sai dai rayuwar ruhi muna tare da shi. Wani sirri Idan na gaya maka za ka gane Annabi shine gundarin baiwa, kuma kowa ya san haka. Yanzu a ce cikin dare yau ka kwanta kai mafarki ka ga Manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam, kyakkyawan mutum balarabe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Gaisuwa ka yi murna da kai, ka ji daɗi ka gan shi. To in ka tashi gari ya waye, abubuwan da za ka samu na baɗini da na zahiri, a nan ne za ka san cewa shi ne ainihin kyauta.
Allahu akbar.
Daɗin da za ka ji kuma na yi imani da Allah. Wato ko kai ne mai ƙashin mundiriki, na san arziki ya zo maka.
Allahu akbar.
Annabi ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi ne baiwa. In ya baka an gama. A mafarki za ka yi Annabi ya miƙo maka shi kenan. A mafarki. Kuma da yawa za ka ga wani bayan su yi mafarkin gashi ya ba su wannan kuɗi ne ko ungo na baka Annabi Muhammadu ne. Ka san dai ko ba komai an haye. To kuma ka farka ka ga kuɗin a hannunka. Ga gigi.
Wa gaba.
Sarkin baiwa Annabi. In an zo gurin baiwa to haka Annabi yake.
Sallallahu alaihi
Duk mawdu'in da aka taɓa nasa na tawaru'u in aka zo da nan, in ka ji na baiwar ba ishi. In an zo wajen tawaru'u ba ishi. Wajen gaskiya ba ishi, dama shine gaskiyar. Haƙuri ba ishi. Tausayin halitta ba ishi. Girmama bayin Allah ba ishi. Zumunci ba ishi. Girmama wanda yake wa jini na zumunci, har kafiran da suka ƙi bin Allah na baffanninsa bai taɓa yi musu tsiwa ko rashin kunya ba. Girmama su yake, yana ta neman Allah ya shiryar waɗanda Allah ya so kuma ya shiryar da su da addu'ar Manzon Allah. Waɗanda kuma Allah ya zartar musu da baƙar ƙaddara ba su samu haka ba, amma bai taɓa wulaƙanta kowa ba. Kuma duk abin da aka yi masa baya damuwa. Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma bai taɓa wulaƙanta halittar Allah ba, bai taɓa ba. Ko bai taɓa ganin wani ya abu ya ce baka iya ba. Sai dai abin da ya shafi ibada, idan ya ga mutum yana yi ba daidai ba sai ya koya masa tare da girmamawa. Mun ga balaraban ƙauyen da izo ya yi sallah gaban Manzon Allah, ya yi ƙoton kurciya, ko ba hadisi ba ne, gashi nan sahihi Imam ya kashi. Ya yi sallah, ya yi gub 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 gub, ya gama. Ya maza ya taso ya yi gaisuwa. Sai Manzon Allah ya ce da shi, ba ka yi sallah ba, ka je ka yi sallah. Ka ga ba ca yi ba ka iya sallah ba, ba haka ake sallah ba. Ca yi ba ka yi sallah ba, je ka ka yi sallah. Sai je ya kuma yin sallah irin waccan. Manzon Allah ya kuma ce mai ya yi sallah, bai yi sallah ba. Ko irji'i fa salli fa innaka lam tusalli. Sai ce ya Rasulallah, ban iya wata sallah ba sai wannan. Sai Manzon Allah ya ce to zo in koya ma. Annabi ya tashi ya ce ka kalle ni abin da na yi ka yi. Ya ce ka gani? Sai ya miƙe tsaye, Annabi yana ta, ya ce, a kabbara, ya ce ka ga yadda na tsaya ɗin nan? Ka karanta Fatiha, ka karanta abin da ya sauka gare ka na Alƙur'ani, ka nutsu. Sannan ya ruku'u, ya ce ka ga yadda na yi ruku'in nan? Haka za ka tsaya ka yi ruku'i sai ka daidaita ka nutsu, sannan ka yi tasbihi, ka ce kaza, ka ce kaza. Yana kallo, in ya yi shi ma ya yi. Ya tashi tsaye, ya tsaya tsayuwar ruku'i, ya tsaya ya daidaita, ya ce ka ga yadda na tsaya nan? Sai ka tsaya ka nutsu ka daidaita, sannan ka tafi kai sujjada. Manzo Allah ya gwada masa. Dama ai mun ji mun san hadisin ma da ake so mutum ya tsaya in ya taso daga ruku'i, ba kana tasowa ka koma ba, sai ka tsaya ka nutsu. In ma ba za ka karanta komai ba, ka daidaici tsawon karanta Fatiha da ba da jinkiri ba, ba da sauri ba. Iya saƙon ɗin karanta Fatiha ka yi haka, ba da gaugawa ba, ba da jinkiri ba, da madda ba, sannan ka yi ruku'i. Idan kuma ka yi abin da Annabi yake yi, idan ya taso ya tsaya kafin ya ruku'i, Allahumma hasibni hisaban yasiran so uku ka tafi. Za ka ga hasibni hisaban yasiran so uku ɗin nan za ta baka Daƙiƙoƙin karanta Fatiha da sauri-sauri haka. To duk annabi ya koya masa, ya yi sujada, ya ce ba za ka taso ba. Ka ga yadda na yi sujadan nan kai ma ka yi, ba za ka ɗago ba. Sai ka daidaita ka nutsu kana mai sujada, ka yi tasbihi. Sannan Manzon Allah ya taso ya zauna. Ya ce ba za ka kuma koma ka kuma sujada ba sai ka daidaita a zaune haka kuma ka karanta tahiyyar nan. Sai da annabi ya nuna masa har sallama. Sai ce ka gane yadda ake sallah? Ya ce to je ka yi sallah. Sannan Manzon Allah ya koma wajen zamansa cikin sahabbansa. Bawan Allah nan ya tashi ya sallah, ma'aiki yana kallon sa yayi irin wacce annabi ya koya masa. Da ya idar ya sallama, ya zo ya ga sallama ya gaida annabi ya amsa ya ce yanzu ka yi sallah. Ka gani? Da ana haka wani ya ce an wulaƙanta shi? In yanzu ne ai ba zancen a koya maka a ce ka yi yanzu ka iya ba ne. Cewa za a yi kawai kai ba malami ba ne, jahili ne tukun za a fara, ko ba haka ake ba? Haƙuri sai Manzon Allah. Koyarwa sai Manzon Allah. A koyar a gane sai Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Saboda haka shine mafificin halittar Allah baki ɗaya wajen ɗabi'o'i, fa wallazi tamma ma'anahu kenan. Wajen ma'ana shine sifatul hulqiyya. Shi yafi kowa kyan ɗabi'o'i, shi yafi kowa iya mu'amala, shi yafi kowa tausayi. Halittar Allah gabaki ɗayanta gurin Manzon Allah ɗaya take, tausayawa kowa da kowa yake, da mutum, da dabba, da tsuntsu, da maci, komai da ka sani, hushashul ardi duk baki ɗaya sun san Manzon Allah kuma yana tausaya musu. Wannan shine Isa Shehu ya ce mafificin halittar Allah ɗabi'o'i ko ɗabi'a masu kyau.
Wa khilqatan.
Kuma mafi halittar Allah kyau na ɗabi'a na halitta, a halitta ya fi kowa kyau. Duk wani kyan da ka gani, duk wani abin da ka gani da kyau da ƙyalli ko menene, daga ƙyalli da kyan annabi aka samo shi. In dai kyau ne, annabi ne masdarul husni, masdarul husni wal jamali, Annabi Muhammad. Duk wani abu mai kyau a duniya ko a lahira, aljanna ne, komai da Manzon Allah ne, shine asalin kyau, komai da komai. Allah ya halicce shi, ya ƙera shi ƙira irin wacce Allah bai taɓa yi ba. Ba aibu cikin halittar annabi kakaf, komai nasa kyakkyawa ne, komai nasa dirarre ne. Shi sa ma mai waƙa yake cewa an halicce ka ya Rasulallahi kuɓutacce daga barin dukkanin aibu. Kai ka ce an halicce ka kamar yadda ka so. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Annabi alaihi salatu wassalamu, Allah ya yi masa zubin halitta. Kai ka ce da Allahn da shi suka zauna aka tsara yadda yake so, har ma abin ya fi ƙarfin yadda yake so.
Allahu akbar.
Kyakkyawa ne, mai babban kai, mai babban goshi. Goshin annabi ba fankace ce mai faɗi ba ne, ba dogo ba ne mai tsini, madaidaici ne, mai kyau ne. Kansa ba ƙanƙani ba ne, ba kuma rubgegen kai ba ne, madaidaici ne, ya fi karkata zuwa babba, mai gashi da yawa a kan. Gashinsa kuma tsefaffe ne, ba shi da buƙatar tsifa, ba shi da buƙatar wanki, ƙamsasasshe ne, tsefaffe ne, wankakke ne. Gashi kuma ba a ganmu ba ne, ba a gashin annabi madaidaici ne daga farkon goshi, bai shigo cikin goshi ya kusa taɓa gira ba, bai koma can ciki ya yi sanƙo ba. Gashin annabi dab da goshi haka yake, bai ragu ba, bai ƙaru ba, kuma haka yake zuba har bayan kunnensa ya taho gashin annabi, har ya taho ƙeyarsa, kuma gashin ya yi gashin ya zubo, ya zubo har bayansa, alaihi salatu wassalam. Kai duk dai abin da za a ce a cikin abin da ya shafi jikin annabi shi daban ne. Daban ne. Idanuwansa dara-dara, baƙin baƙi siɗik da kore-kore ciki, farin fari tas da madara-madara da kuma jijiyoyi 'yan jajaye ƙanana haka a ciki, kuma da rubutun da Allah yi kowanne da amanarsa. Idonsa na dama Ya ɗan fi na hagu ɗan faɗi kaɗan. Sai an lura za a gane yana ya ɗan fi da kaɗan. Kuma ga hanci zarkaɗeɗe, dogon hanci, babu irinsa wannan hancin.
Suke.
In an ce dogon hanci, kar ka ce za ka koma ka kallo hancin buzayen Nijar wanda ya doro mai tulluwa. Kuma ba za ka dubi hancin Turawa ba ko kuma Larabawan ƙauye da ya zarkaɗo ya shige ya matse hanci. Tsakanin ma leɓe na sama ya ƙure don wannan hancin ya matse shi, na Annabi ba haka ba ne. Dogon hanci ne mai tudu, mai tsayi kuma mai tsawo, ya taho har wajen baka, amma tsakanin gaban leɓen da bakinsa akwai space da fili a nan, bai haɗe ba. Filin ma har da gashin baki a wajen. Haka Manzon Allah yake, kuma gashin bakinsa bai haɗe ya haɗe haka ba a nan tsakanin nan, nan babu gashi. Haka yake fes. In ka kallo shi kuma abin zan daɗi. Annabi Muhammadu
Sallallahu.
Sannan a ƙarshen hancin nan akwai gashi guda 17 masu kyau sun daɗa ƙawata hancin. Da wuya ka ga hanci haka. Sai dai nasa. Kudukukinsa kuma shimfiɗaɗɗe ne nan kumatun. Bai yi tudu ba, ya yi kumbura kama a babusa na mutumin da ya samu kuɗi kumbura. Kuma bai loko ba ya zurma ga wanda ya rame ya samu loko nan ɗinsa ya loɓa. Annabi nasa daidai wa daida yake.
Sallallahu.
Cicif. Ba rama, ba ƙiba, ba kumburi, ba ramewa, ba raƙe-raƙe a fuska Annabi.
Sallallahu.
Sannan ga kunne Allah ya kafa su a gefen kan. Ba irin yadda kunnuwan sauran bayin Allah suke ba, nasa tsayuwar kunnen da kansa daban yake. Bai zama ya shimfiɗe a jikin kai ba. Ka san wani kunne sai ka ga ya lankafa ya haɗe da kunne a irin kunnuwanmu. Wani kuma sai ka ga kunnen ya ɗaga ya rabu da jikin ƙashin kan, ya ɗaga ya zama mai ɗagaggen kunne kamar na mage. To nasa ba haka yake ba. Daidai wa daida Allah ya tsaye da shi tsakanin ƙashin kai da kuma wajen kai. Ba za ka hango shi ka ce kunne ka hango sun ɗaɗɗaga ba. Ba za kuma ka hango shi ka ce ba ka hango kunnen ba ko kuma ya shige. Sai Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Sannan bakinsa madaidaici ne, ba tafkeken baki ba ne. Kuma ba wai bakinsa ya zama ɗan tsut ba ne, matsatsen baki. Ba babban gajejen baki ba, ba ɗan tsut ɗin baki ba, madaidaici ne bakin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bakinsa madaidaici ne. Leɓɓansa kuma leɓɓa ne irin wanda ike na maza. Leɓɓan sama da na ƙasa yadda Allah ya daidaita su. Haka leɓɓan Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama yake. Madaidaita da i daidai da fuskar a sama, na ƙasa kuma yayi girma ya ɗan yi kumburi kaɗan ya fi na sama da kaɗan, yadda mata ma suka fi son haka a jikin mutum. Sannan ga haƙora a bakinsa jerarru, shiryayyu, ba a cakuɗe ba, ba goyon kura, ba kuma haƙorin wani ya danna wani ko wani ya matsi wani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haƙoran Annabi ba ɗayan da ya jingina da ɗayan, kowanne a tsaye yake, tsayuwarsa daban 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 daban.
Na'am.
Shi sa ake ce masa Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallama bakinsa sagarati, ma'abocin kafofi kafofi. Ushiryoyi ne duka a bakin, amma ba wannan ne ushiryar ba, ushiryar tana gaba. Haƙorin gaban shine yake da buɗewa da ya zama shine ushiryar bakin. Mai tsananin tsabar kyau da daɗin gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin wannan dasashin a saman haƙorin ushiryar akwai ɗan wani abu mai kyau sai kamar ƙurji, amma halitta ne mai kyau a sama.
Kuma duk sanda annabi ya yi magana tsakankanin waɗannan haƙora haske ne yake fita. Kuma kowane haƙori jijiyarsa zaman kansa take, ba wayarin. Ka san da haƙoranmu wayarin ne, in aka gaggaba ɗaya yanzu nan zai fara ciwo. To taƙadiri fasili da za a cire haƙorin annabi ɗaya, nan ɗayan ma ba zai sani ba, don wayarin ɗin daban ne. Kowanne daban yake, ba mai wannan sai manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma haƙoransa tsarkakakke ne, tsaftatacce ne, masu haske ne, kuma ba irin haƙoranmu ba ne. Ka san muna da tsarkakakken haƙora wankakke, za ka ga haƙori fari tas kamar alli ko? To na annabi ba haka ba ne. Shi annabi haƙorinsa ba fari ba ne kamar farar riga irin namu ko farin alli. Haƙorin annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
kamar gilas ne, ƙarau gilas. Don in ya datse haƙoransa ya buɗe leɓɓansa ana hango har maƙogwaro. Saboda ba fari ba ne irin namu, kamar gilas ɗin mota ne. Ba a cikin gilas kake ba amma kana hango gaba saboda gare-gare ɗinsa. To na annabi ya fi haka gare-gare. Saboda haka annabi haka yake. A nan kawai kan in muka tsaya za mu yi sai mu kai dare mu ƙare ba mu gama ba, kyan annabi ya isa. Fa Yusufu uɗiya nisfal jamali bizan nisfi qad iftatanna nisa'i. Muhammadu uɗiya kullul jamali habibul ilahi Abul hasana'i. Shi duk kyau aka bashi. Shi ko wanda aka san wa Annabi Yusuf a kyan, da ɗauko na annabi miliyan 1 a kasa shi, aka ɗau ɗaya aka raba biyu ne, aka ba shi rabar ɗayan. Da wannan rabin duk ya fitinanci mata. Ka gani? To haka haɓan manzon Allah take kuma kyakkyawa ce. Ba doguwa ba ce da ta fita daga wuya ta fita ta tafi wuya kamar na mai ƙurji. Kuma ba dubus-dubus ce ba wacce ta shafe ta haɗe da madaidaiciyar haɓa ce. Haɓa ce mai kyau kyakkyawa, wane haɓar kyakkyawar balarabiyar budurwa, wane mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da gemu da ya lulluɓe wannan haɓar, ya gewayo ya haɗe da haɓarsa, ya taho kudu kokinsa na hagu da na dama, ya zo ya haɗe da gashin nan na kansa, kuma da ya zo nan sai ya haɗe da gashin bakinsa. A nan kuma akwai gashi na nan, a nan ya fito kan wannan ya taho haka kyakkyawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda girmama ma wannan gashin ne Hausawa suke ambaton wannan gashin hana ƙarya. Da an ganka da wannan gashin to ba ka ƙarya saboda gashin annabi ne. Ya ƙara annabi daraja. Sifofin na da yawa. Abin da yasa ake faɗa saboda huduri.
Huduri.
Ana so ka dinga halarto manzon Allah cikin komai. Ka dinga halarto shi kyakkyawa, kyakkyawa mai kyau. Nan kansa ba loko, tsakiyar kansa tana da tudu dum haka kamar a kife, kamar a dunƙule hannu a rufe gurin. Haka nan kan yake da tudu tsakiya. Ko yara ne kake da su in ka samu da mai ɗan wannan tudun to sa shi karatu ka ga ikon Allah. Eh, sifa annabi ne kan. Wuyansa kuma baya ramewa, babu ya kumburi ya cika ya dam. A miƙe yake, samɓal wuyan yake, kuma wuyan ƙyalli yake kamar tagulla. Wal, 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 duk sanda annabi ya motsa ko ya cire mayafi ko ya kwashe gashi. Wajidu Rasulillahi Shehu ya ce yashbihu dumyatan idza farraqa al-ash'ara yabdu wa yalma'u. Sai wal, wal, wal haka yake bayyana wuyan annabi. Mai cikakkiyar lafiya wuyan kuma baya waige, baya waige. Kuma rashin waigen nan ƙara masa kyau yake, ba lalura ba ne, ba illa ba ne, isa ne. In dai zai juya gaba ɗaya yake juyawa. Kuma rashin waigen nan shi ya tabbatar maka da cewa yara man halfahu kama yara man amamahu. Ba sai ya waiga ba. Shi sa ko wajen sallama yana yin dama da hagu, amma ba juyawa yake ba, ishara ne, assalamu alaikum. Kura.
Assalamu alaikum. Shine na ce duk mai neman bin sunna wajen sallama babu wannan juyawar da kuke. Ga mutum yana wani waigawa ya haka to. Ai magana gaskiya, in dai sunna ake bi, annabi baya waige.
Gaske.
Ya za ka zo sallama kana waigawa haka na gano layin sahun baya, kuma ka ce kai sunna? Haka shi sa ma kaga tun daga ƙawa'idi, tun daga ahalari aka ce wata ya min bira suka ƙalilan. Annabi ake so ka koya. Amma sai ka zo sallama kai ta ya munu bira suka kasiran. Wannan bai yi ba. A dinga lura don kasancewar da yawa akwai 'yan shishigi a addini. To haka sifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama take, abubuwan na ban mamaki na ya isa wajen kyau babu shi. Saboda haka idan an ji sifofin annabi sai a yi ta halarto su yayin da ake masa salati, da yayin da ake yabo, da yayin da ake yin ibada. Duk abin da kake ka halarto annabi, fa hadirhu fil azkari wal wurdi was sala. Ko sallah kake ka halarto manzon Allah. Allah ya ƙara annabi daraja. Muna nan muna tafiya dai kafin mu gama karatu ƙarshen wata muna ta faɗi sifa. Za mu zo, mun zo yanzu mun kwana a wuya, za mu ci gaba, za mu tashi kan kafaɗu da ƙirji.
Na'am shi.
Na'am, na'am.
لوى الحمد في كفيه.
Wato tuta ta yabo alƙiyama ta tabbata a hannun manzon Allah.
أين له شروى.
Wai ina wani mai tamka ga manzon Allah? Babu.
تحديت بالحادي العباد.
Na da tahaddaitu li ibada mafa'uli, na yi wa bayi tahaddi bilhadi da mai shiryatarwa.
نعم نعم. فمن له رسول.
Ga tahaddin da ne kenan, irin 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 ƙware da fin ƙarfi da sani tahaddi.
نعم.
Baki ɗayan bayi ne musu shine na ce fa mallahu rasulu, wa yake da wani manzo
كمثل الهاشمي.
kamar misalin bahashimin dangi, uban nan na hasakai sallallahu alaihi wasallama.
أبي العدواء. أبي القاسم المنصور.
Shine uban Alƙasim Almansur, abin baiwa taimako.
بالله وحده.
Wadahu da Allah ɗaya tak shine taimakon annabi.
شفيعي.
Mai ceto na kuma abin buri na batumin Makka.
ومعموني. المكي. راكب القصوى.
Kibil kaswa, wannan da ya hau taguwa mai ƙarfin baya wacce ake ce mata kaswa, taguwa ta manzan Allah ce.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ita tabbata ga manzan Allah, sannan gaisuwarsa.
ثم سلامه. تقينا بها البأساء.
Salatin nan tana mai tsare wato munane-munane daga tsanance-tsanance daga barinmu da cuta da kuma wato ainihin bala'i, tashin hankali.
والضر. واللعوى.
Duka albarkacin salatin nan. Shi ma wannan ai an daɗe an riƙe adadin ko? To mun faɗa dai ana yin sa adadin na ƙasa shine wanda ake mai 17. Wannan ko da mutum zai mu je ka ji. Wannan ko ana karanta adadin sa, mun faɗi cewa ana yi masa mai haɗe da hasbunallahu wa ni'mal wakil an yi shi kaifiyoyinsa daban-daban ne saboda dafa'i.
نعم شو.
Maganin mahasada kenan. Duk wani bala'i da duk wani sharrori inda mutum ya lazumci karanta shi ko ya ɗauka yana yi kullum 11 da safe 11 ko kuma duk gurbin sallah bakwai bakwai ma, ko kuma mutum ya ɗauki adadin mai yawan ya yi shi ne mai hasbunallahu wa ni'mal wakilu 450. To shi kuma sai a karanta shi ma 450. In za ka fara hasbunallahu wa ni'mal wakilu ka yi 450, sannan ka yi baitin alayhi salatu lahi summa salamuhu taqini taqini bi albasa wa sharra ko wa barra wal awa.
تقيني تقينا بها البأساء والضراء ولا.
Shi kuma sai kai adadin haka 450. In ka kammala sai kai kuma hasbunallahu 450, kai salati ka ba annabi hadiya. Allah yana in ma mutum ya wannan sau ɗaya ma tak a rayuwa ya ishe shi.
الله أكبر.
Kuma mutum ya yi himma yana yi ko da duk wata ne ko duk sati yana da kyau saboda yara. Ina.
Ya wawuro ka baka wawuro ba sai ya wawuro yaranka.
Wallahi.
Ga su nan ko?
Sosai.
Sai da addu'a. Ta.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Taqina jami'a sharri.
Tana tsare ni wannan salatin albarkacin manzo Allah dukkanin sharri.
Wal baghi.
Da wato ainihin zalunci.
Wal lagwa.
Da wargi. Wannan 17 za ana yin sa. Komai in aka ɗauke shi a 17 aka yi wannan adadinsa shi kenan. Idan mutum ya ɗauke shi ya kullum 350 ko kuma ya ɗauki adadin ƙasa 111 na tsakiya, ko ya ɗauki adadinsa adadin Muhammadu 92, ya dai ɗauka ya kwana 17, kowane ɗaya ya ɗauka ya dinga yin haka. To in ya haka kwana 17 ya isa. In ya so in har zai yi ko ya zaɓa ya dinga yi duk safe da yamma ya 17, da safe 17, da daddare 17, da niyyar Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare daga dukkanin nau'o'in sharri na zalunci ko taƙina Jami'a sharri, duk wani sharri ko na wani ɓangare ne, da zalunci da lagau, ko ta ina za a zo da wargi don a cutar da kai, ko aljan ko maye ko mugu ko waye ma dai daga halittar Allah, Allah zai tsare.
jami'a sharri.
Kuma duk abin da ka sa gaba Allah ya ba da, Allah ya baka nasara saboda albarkacin salatin manzon Allah. Wal fawaid li fil aqaidi. Allah mun yi imani, ƙara mana imani. Na'am.
Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Tunilul muna lil abdi.
Tana bayar da wato buri salatin nan gabawa in ya.
Wal takfihi al balwa.
Tana kuma ije masa bala'o'i. Duk wanda ya riƙi wannan shi ma haka. Duk abin da ka sa gaba a ɗauka a yi, Allah zai kiyaye tun kuɗa duk bala'o'i, abin nema duka kuma Allah ya bayar.
Amin Shehu. Alaihi salatullahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Tusakhiru li dahari.
Salatin nan albarkacinta tana mai hore zamani na gare ni.
Wa tahfazu lil maswa.
Tana kuma kiyaye makoma tawa shine lahira.
Alaihi ma al'alil kirami.
Salati tabbata ga manzo Allah da alayensa masu girma.
Wa sahbihi.
Da sahabbansa.
Wa man salaku nahjal amini.
Da duk wanda ya haɗu tafarkin nan na amintaccen Allah shine ya shiga addinin manzo Allah. Wa man ya hawa.
Wa man yahwa.
Da kuma duk wanda yake son manzon Allah. Allah muna son sa ya ƙara mana son sa. Na'am.
Harful ghain.
Na'am. Za a sauka ko?
Ah, okay. غنائم بر أقبل الفلت بالغ بإيداد إخلاص تسبق الصوابق.
Sai dai abin da jarka wajen mufassara.
نعم. حرف الغين.
Na'am.
غنائم بر أقبلت فلتبالغ.
Wa ganimomi na alheri ta fuskanto mu, faltubaligu ta zama tana mai kai matuƙa gare mu na samun alheri.
بإيداد إخلاص.
Wannan kuwa samun wannan da take zuwa gare mu ta manzon Allah da wato taltali ne na ihlasi idan Allah.
تصبكم الصوابق.
Sai manya-manyan wato ni'imomi take samun su.
سوابق آلاء.
Wuce wato manya-manyan ni'imomi.
ببطن.
A baɗini.
وظاهر.
Da zahiri kuma.
ويتخفها بر رؤوف.
Ubangiji mai alkhairi ra'ufun ko?
نعم.
Shi wato yana yi mana guziri da ita. Albarru mai alkhairi manzo Allah yake nufi. Ra'ufu mai jin kai shine Annabi Muhammadu. Wa baligu ko?
نعم.
Mai suna Baligu, Muhammadu Baligu, to yana tsarabantar da mu ita shine yake ba mu.
بيمن حبيبي.
Da albarkacin masoyi da Annabi Muhammadu.
خاتم الرسل.
Wanda yake cikamakin nan na manzanni.
ناصري.
Mai taimako na.
محمد الماهي.
Shine Muhammadu mai share kafirci.
ماحي الدلال المبالغ.
Mai share ɓace-ɓace, mai kai matuƙa cikin share ɓace-ɓace.
Muwaddidu hadha ad-din.
Shine mai ƙarfafa wannan addini na musulunci.
Bil azmi.
Da himma irin tasa.
Wattuqa.
Da kuma tsoron Allah.
Wa qad ashraka al arja.
Haƙiƙa sasanni na duniya sun yi haske.
Wada al bawazihu.
Kuma wato masu kyalkyali na walwal sun yi haske da hasken nan na wannan addini daga manzo Allah Annabi Muhammad.
Yusa'iduhu rabbul ibadi.
Ubangijin bayi shine yake taimakon Annabi Muhammad.
Wa innahu karimun.
Haƙiƙa shi Ubangiji Allah mai girma ne.
Wahubun.
Mai yawan baiwa ne.
Bazluhu dahara sa'igu.
Wato baiwar annabi da kwararar ta mutukar zamani mai daɗin shigewa makogwaro ne, ma'ana mai yawa ne ga bayan Allah.
Yu'ayyiduhu rabbul ibadi.
Ubangijin talikai yana ƙarfafarsa.
Wa innahu lasabtu janani.
Haƙiƙa shi wallahi mai tabbatar da zuciyata ne a bisa soyayyen nan tasa.
Lil abadi lidamigu.
Kuma mai wargazarwa ne da ɓarnace-ɓarnace daga barinmu.
Alaihi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Ataka ka'ibun.
Yace mai bacin rai da damuwa shine ne ya zo maka ya Rasulallahi.
Qalbuhu al-yawma farigu.
Zuciyarsa yau kuma farigun karkaɗaɗɗe ne, babu komai ciki sai son ka ya Rasulallahi.
Alaihi salatu llahi.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
Summa salamuhu.
Sannan gaisuwarsa.
Wa hal yudriku ad-dali'u.
Yalla ga ƙarfan doki mai ƙarfin ƙafafuwa yudriku yana wai iya riskar a cikin fagen gudu yana iya riskar
fi sha'awi ad-dali'a.
Ad-dali'a raunanne marar wato rarraunan dakwashin doki mara tafiya yana riskar sa ya shige shi, wane shi?
Alaihi ma al'alil kirami.
Salati tabbata gare shi da alayensa masu girma.
Wa sahabihi.
Da sahabbansa.
Wa man taba'u nahjal amini.
Da duk wanda suka bi tafarkin nan na amintaccen Allah.
Wa balagu.
Suka kai matuƙa cikin bin annabi da riko da sunnoninsa radiyallahu anhum.
Harfu shin.
Harafin shin.
Shifa'i.
Shehu ya ce waraka ta.
Madihi.
Yabo na ga manzo Allah, waraka ga cututtuka ko? Yabo na Annabi Muhammad.
Wa tabibul mufattishu.
Shi kuma ɗabib nawa mai bincike ne akan ciwo, ya san ciwo sosai. Konzalta ne wajen ciwo Annabi Muhammad. Wannan na ƙarshen nan duk ciwon da ya faru aka rubuta shi kafa uku ko bakwai aka wanke aka sha aka yi wanka, yanzu ake warkewa.
Alhamdulillah.
Wannan harafin shin ɗin nan na ƙarshen.
Shehu.
Na'am.
Muhammadu manyan hullazi.
Shi doktor ɗin nan wanda yake mai warkar da cututtukan nawa mai bincike, wato shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Man yanhullazi qad yushawwishu.
Wannan da yake ainihin korar da dukkanin wani wanda yake zuwa ya kawo mana tashwishi, yanzu nan zai kawar shedan kenan. Annabi ke kore mana shi da ƴan uwansa shedanu duka, ba mu ba su, babu tashwishi cikin hanyar annabi da riko da tafarkin mutanen kirki.
Rajatu bihi lillahi.
Na koma bihi da shi lillahi zuwa ga Allah.
Jalla jalaluhu.
Wannan da girman sa ya ɗaukaka.
Wa qalbi salimun.
Zuciya na yana kubatacce.
Wal aminul mufattishu.
Annabi amintaccen Allah kuma shine mai bincike, shi ya tabbatar da ni ga ni ga Allah, na koma ga Allah, zuciyata tana kubatacce. Ma'ana amma an gama, na mutu, amma na je kiyama na gama da Allah, an gama. Ka san yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Annabi ya kai ni gun Allah da zuciyata salimiya. Kuma kar ka zaci rufa rufa aka sai da aka binkita zuciyar salimiya ce. Shi sai ce wal aminu mufattishu. Na'am.
Shita'i.
Yace zamanin bazara nawa.
Rabi'i.
Da kaka nawa.
Sardu madihi.
Aiki na a waɗannan lokuta jeranta yabanni na ga manzo Allah.
Addahara.
Mutukar zamani.
Wa man haluhu hali.
Wanda duk halinsa ya zama irin halina, kullum cikin yabo, kullum yabon manzo Allah, lokacin bazara, lokacin kaka, lokacin zafi, lokacin sanyi, lokacin damuna.
Faqad la yushawwishu.
Wannan ba za a yi masa tashwishi ba. Ba abin da zai zo ya rikita shi. Sai a rayu sumul. Ba mu ba fargaba. Annabi Muhammadu ke. Shi ake so a riƙe yaban. Duk wata damuwa da wani hayaniya da yamutsi da ake, masu yaban annabi ba sa ji. Ba a sanar da wannan abun.
Salamun madal ayyami.
Yace gaisuwa ya tabbata gare shi matuƙar kwanuka.
Ala ahmadul mukhtar min indi rabbihi.
Gaisuwa matuƙar kwanuka duka na duniya ya tabbata a bisa abin zaɓin Allah, shine Annabi Muhammadu nan ga Ubangijinsa.
Fil kauni yunqashu.
Wannan salamin ko da nake yi ya zamanto ana rubuta shi, ana zana shi cikin halitta ila yawmul qiyamati. Ba ga diwani ba.
Gaske.
Kullum rubuta shi ake kuma har abada ba zai ƙare ba. Diwanin Shehu.
Radiyallahu ta'ala.
Ko kana so ko ba ka so, kai dai za ka ji. Ko na san kana so, ni ba na ganin, ba na jin akwai mai ƙi. Wallahi ayi uzuri.
Shehu.
Hassada ce, amma abin da daɗi.
Gaske.
Wallahi da daɗi. Ko ba komai mu in ba karatun diwanin mu ba fa lugogi wai muke zo mu zo mu a'a. Abin da ake nema kuma da abin da muke yi muke so shine zuciya dai son annabi kawai. Jigon lamarin kenan. Kana ji kuwa ka san ka ƙaru da son manzon Allah. Kuma za ka daɗa sanin waye manzon Allah. Allah ya saka Shehu da alkhairi. Na'am.
Alaihi ma al'alil kirami.
Salati ya tabbata gare shi da alayensa masu girma da sahabbansa.
Wa sahabihi. Wa man hazzabu al akhlaqa.
Laƙa da wannan da suka rairayar suka tsarkake ɗabi'o'i na halitta.
Haqqan.
Haƙiƙa.
Wa fattashu.
Suka binkici ɗabi'o'i suka gyara su ne alu da sabu na'iban annabi radiyallahu anhum.
سيدنا محمد رسول
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima.